Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To a labaran na barka da safiya kenan, za a ji cewa Sanata Barau Jibrin ya koka kan yadda wasu mutane suka sauya asalin abubuwan da suka faru kan zaman majalisar dattawa akan dokar sake fasalin haraji. Ministan kuɗi ya ce gana wadda ake kan yi tsakanin Tinubu da shugaban Faransa za ta haifar Najeriya ɗa mai ido. Bankin Najeriya ya yi barazanar hukunta bankunan da ke kin saka tsabar kuɗi a cikin injinan cirar kuɗin su na ATM. Wannan adadin mutanen da suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Uganda ya ƙaru zuwa 20. Mai sauro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ala wa barakatuhu, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Asabar kenan, daidai da 30 ga watan 10 shekara 2024 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa da zan karanta muku labaran a halin yanzu. Tsohon ministan jiragen sama Osita Chidoka ya sanar da fice wasu daga jam'iyyar PDP. Mr. Chidoka, wanda ya kasance tsohon shugaban hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa FRSC, a bayyana haka ne yayin wata da aka da shi a cikin shirin siyasa yau na gidan talabijin na Channels a daren jiya. Ya ce ya bi harkokin siyasa ne domin ya mai da hankalinsa kan wata ƙungiya mai zaman kanta da ya kafa, wadda ke rajin samar da ingantattun tsare-tsare da shugabanci na gari domin haɗa kai da sauran 'yan Najeriya masu sha'awar kawo gyara ga tsarin siyasar ƙasar nan. A cikin wasiƙar ficewarsa daga cikin jam'iyyar ta PDP da ya aike da ita ga shugaban jam'iyyar na mazaɓar Obosa a jihar Anambra, Mr. Chidoka ya gode wa jam'iyyar bisa damar da ta bashi a fanni daban-daban domin hidimtawa 'yan Najeriya. Shugaban ƙungiyar tuntuɓa ta matasan Arewa, Yarima Shatima, ya ce har yanzu yankin Arewa bai ɗauki wata matsaya guda ɗaya ba akan ko za su marawa shugaban ƙasa Bola Tinubu baya domin yin tazarci a shekara 2027. Idan za a tunawa, makon da ya gabata ya dakataccen shugaban ƙungiyar Mamman Usman ya ce Arewa za ta goyi bayan ɗan takara daga Arewa ne daga da ke adawa da Tinubu a zaɓen 2027 domin ceto Arewa daga ƙasar nan kuma da kuncin rayuwa da ta samu kanta a ciki a yanzu haka. Sai da wata yarda da Shatima da jaridar Punch ya ce yayin da ake ci gaba tattaunawa kan lamarin, har yanzu Arewa na auna irin ƙwazon da Tinubu ke nunawa ta ɓangaren tafiyar da shugabanci. Ya ce bayan auna ƙwazon nasa ne yankin na Arewa zai nuna goyon baya ko akasin haka akan shugaban ƙasa shekara 2027. Ministan kuɗi da bunƙasa tattalin arziki na Najeriya Wale Edun ya ce dangantaka da ke tsakanin shugaban ƙasa Bola Tinubu da takwaransa na ƙasar Faransa Emmanuel Macron alama ce ta kyakkyawan abubuwan da za su faru ga ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Tinubu, wanda yanzu haka yake ƙasar Faransa domin gabatar da ziyara aiki, ya gana da Macron ranar Alhamis, inda aka kulla wasu yarjejeniyoyi tsakanin ƙasashen biyu. A hirarsa da gidan talabijin na Channels, Wale Edun, wanda ke cikin tawagar da suka yi wa shugaban ƙasa rakiya zuwa ƙasar Faransa, ya bayyana cewa ƙulla alaƙa tsakanin shugabannin biyu za ta taimaka wajen samar da ayyukan yi da bunƙasa masana'antu da ake da su a Najeriya. Wasu unguwanni a nan birnin Kano da suka haɗa da Sabuwar Gandu, Maidala da kuma Ja'in na fama da matsaloli da ke barazana ga muhallansu da kuma lafiyarsu, wanda ake zargin da gwalan da kamfanin yankin ke fitarwa ne yake haifar da shi. Hakan na faruwa ne saboda ayyukan wasu kamfanin sarrafa fatu da ke aiki a rukunin masana'antu na Sharaɗa, waɗanda ke zubar da wasu sinadarai masu illa ta magudanar ruwa waɗanda ke gurɓata muhallan. Mazauna yankin da dama sun kwanta rashin lafiya sakamakon gurɓatar da muhallan nasu suka yi. A jigon rahotonmu na wannan mako, wakilin ya duba kan wannan matsala da kuma yadda take shafar al'umma da ke zaune a yankunan, har ma da matsayin da gwamnati ɗauka kan wannan al'amari. Rahoton nasa daga bakin Kamaluddin Muhammad.
Khadija Salisu yarinya ce mai walwala 'yar kimanin shekara 10 da ke unguwar Sabuwar Gandu. Tana son makaranta tare da burin ganin ta kawo wa yankinta ci gaba. A 'yan makonnin da suka gabata Khadija ta kamu da gudawa, hakan ta sa ta kasa zuwa makaranta. Abin ya faru ne bayan da wasu kamfanoni suka fitar da hayaki mai cutarwa wanda ya gurɓata iska.
Warin ciwon na yana damu sosai, musamman idan an sako shi na sa ni amai gaskiya da ciwon ciki. Gaskiya yana sa tashin zuciya, ciwon ciki. Gaskiya a daina sakin shi ko kuma a samu chemical da zai dinga kashe mai wari.
Mahaifin Khadija, Salisu Husaini Kadawa, ya bayyana yadda iyalansa ke fama da matsalar rashin lafiya. Ya ce har yanzu 'yar tasa bata koma makaranta ba a wannan zango saboda rashin lafiya.
Bayan sallar magariba zuwa isha za su turo wannan ruwan da wala. To aka turo ruwan da wala nan, gaba ɗaya nan area ba mai kwanciyar hankali. Yanzu akwai yarinya ta mata addu'a ta fi so 10. Daga dare ya fara sai ta ce ciwon ciki, musamman a turo na ɗoyin, daga ciwon ciki sai amai. Tun da kuma makarantar nan ma ba ta samu ta koma ba. Za ga da safe jikinta zai yi daidai, amma daga ta shaƙi wannan ɗoyin sai ciwo ya tashi.
Matsalar ta yi matuƙar shafar wani kantin sayar da kayayyaki da ke gefen gidan maza na Ibrahim Sabitu, inda ta kai mutane suka daina sayayya a shagon sakamakon gurɓacewar iska.
Yana shafar sana'o'inmu wasu, sakamakon in sun zo da yamman nan warin ba ma ya sa su tsaya, suna ganin kamar wajen bola ce ko wani shara ce a wajen. Gaskiya dai kafin suna sake ruwan nan da yamma ina yin ciniki ba laifi, amma yanzu sakamakon wannan warin da yake damun jama'a cinikin ya ragu. Ni dai ina kira ga gwamnati ta duba mu.
A ziyarar da muka kai yankin da abin ya shafa a wannan makon, mun lura da yadda dagwalon da kamfanonin sarrafa fatu ke fitarwa ke kwarara zuwa unguwannin gidan maza, Sharaɗa, Tukuntawa, Ja'in, Maidila da Shagari Kwatas, wanda ke gurɓata magudanan ruwa na yankunan. A shekarun da suka gabata, gurɓataccen hayaƙi da dagwalon masana'antu ya haifar da ɓarkewar cutar kwalara a yankin, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, a cewar mai unguwar Sabuwar Gandu, Abdullahi Muhammad Mai Kano.
Shekarun baya wanda har rasa rai an yi a wannan guri. Sakamakon haka a kungiyance an yi rubutu mun tura Ministry for Environment, kuma an zo ana aikin da zai riƙa tace wannan ruwa. To amma yana da kyau ita gwamnati ta daɗa lura da wannan abu domin a tace wannan ruwa ya daina damun al'umma, domin a daina samun ma amai da guda da lalurar kan da yake damun al'umma.
Yayin da al'umma ke ci gaba da kokawa akan matsalar, gwamnatin jiha ta ɗora alhakin hakan kan yadda mutane ke gina gidajen zama a yankunan da aka ware don masana'antu. Daraktan kula da hana gurɓacewar muhalli a ma'aikatar muhalli ta jihar Kano, Abba Adamu Takai, ya ce mutanen da abin ya shafa ba su da hurumin yin ƙorafi saboda sun yi gine-gine ba tare da amincewar gwamnati ba.
Ita Sharaɗa gabaki ɗaya wannan area an ware ta saboda a yi kamfanin duka. So bai kamata a ce mutum ya zo ya yi gida na kwanciya kusa da industry ba, kuma mutum zai zo ya wannan gidaje ne ba tare da ya samu sahalewar gwamnati ba. So wannan ba daidai ba ne.
Matsayin na gwamnati bai yi wa mazauna yankin daɗi ba, inda suka yi ikirarin cewa sun mallaki wuraren bisa ƙa'ida.
Nan area mu Sabuwar Gandu, gwamnati ta yanka mana da takardu da ta abu na gwamnati muke da shi. Wannan area mu a wajen na industrial area ba.
Gwamnati ta yanka gurin nan ta bayar da shi. Ana magana wari nan ka ce wai guri ba a ba da permit na a zauna a guri ba, gaskiya ba haka ba ne ba. Yawa mu muna da shi. Gwamnati ta shiga wannan al'amarin a san matakin da za a ɗauka.
Sai dai da muka tuntuɓi kamfanonin da ke yankunan sun ki cewa komai akan lamarin. A shekara ta 2019, gwamnatin tarayya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jiha ta hanyar ayyuka na muhalli sun fara gina cibiyoyin kula da gurɓatar muhalli a yankunan domin magance waɗannan ƙalubalen. A yankin Sharaɗa, Challawa da Bompai, an shimfiɗa bututu a ramuka masu zurfi da za a haɗa su da masana'antun da ke yankunan, ta yadda kamfanonin za su tura da gwalan masana'antun wani wuri da za a sarrafa a fitar da shi ba tare da ya cutar da mutane ko muhalli ba. Da yake tsokaci kan wannan aikin, Abba Takai ya ce aikin an kammala kaso 90 cikin 100, inda ya tabbatar da cewa za a kammala shi kafin watan Janairun shekara ta 2025.
Duk waɗannan kamfaninnika yanzu an ba su umarni cewar duk da suka yi treating su sa shi a cikin wannan bututu da wanda zai tafi wannan gun da zai sake gyara ruwan kuma ya fito da shi ba tare da yawa mutane illa ba. Gwamnatin jiha kuma ta matsa ta ga cewar wannan aiki a yi maza a gama shi zuwa ƙarshen shekarar nan.
A yayin da ake fatan aikin zai inganta lamarin, mazauna yankin na fatan ganin kyakkyawan tsari da zai kawo ƙarshen matsalar da kuma bibiyar kamfanonin don daƙile gurɓatar yanayi a yankunan.
To gaishe da Kamalu cikin fasara wannan rahoto na wannan mako. To shi kuwa mataimakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Barau Jibrin mai wakiltar Kano ta Arewa, ya koka akan yadda wasu mutane ke sauya asalin abubuwan da suka faru tare da shigar da son zuciyarsu kan zaman majalisar dattijai da ya gabata wanda aka tattauna dokar sake fasalin haraji.
Sanata Barau ya ce majalisar dattawa ta yi abin da ya dace ta hanyar gayyatar masana a ɓangaren haraji zuwa zauren majalisar domin su yi wa 'yan majalisa bayani kan ƙudurin sauya fasalin haraji da a gabatar. Barau Jibrin ya ce a halin yanzu ƙudurin yana hannun kwamitin kuɗi bayan da ya tsallake karatu na biyu, inda ya ce majalisar za ta yi tuntuɓa na tsanaki kenan ga masu ruwa da tsaki domin magance batun da suka taso kafin ɗaukar mataki na aiwatar da dokar. Daga nan sai ya kira ga jama'a da su gabatar da bayanansu dangane da ƙudurin dokar sake fasalin haraji ga kwamitin domin yin nazari a kansu.
Karatu na biyu nan ne ake tura kwamiti. Ai karatu na biyu da ake kawai dai kowa ya mai son ya magana, mai gana ba sai magana ba zai magana ba, saboda ai tsarin dokar haraji sai da wato mutum wanda yake da ilimin haraji, wanda ya sani accountant ko wani waye, shine zai iya duba, wanda yake da ilimin taxation da sauransu. To shine yanzu aka tura domin su zo su duba, su fiɗa komai da komai, sannan su zo su gaya mana ga abin da ke ci, ga abin da ke ci, ga abin da ke ciki. Ai ba wai karatu na biyu ba shikenan wai an gama, a'a, nan ne ma aiki ke farawa. Kuma an ba da dama ne talakawa, kowaye, matasa, yara, mata, malamai, kowa ya ɗau littafansu da duk abubuwan da ya sani, tsokacinsa da ƙorafinsa, sai ya je kai akan wannan tsari.
Bugu da ƙari, Sanata Barau Jibrin ya ba da misali da yadda wasu mutane suka riƙa yin maganganu akan wata shinkafa da aka kama nan Kano, wadda aka riƙa alakanta ta da wani mutum, kafin daga bisani hukumar da kanta ta fito ta yi bayani na gaskiya.
Abubuwa sun lalace yanzu, akwai wanda dama su aikin su su yi mutane sharri, an ajiye su a ba da kuɗi a ci mutuncin mutane da sauransu. Wannan su suke irin waɗannan abubuwa na cin mutunci, a zage-zage, a waye, ba tare da bin tsarin yadda ma abin yake, an san yadda abin yake ba. A yanzu ba wata shinkafa aka kama ba yanzu a Kano, wai an gani a wani gu, sai aka ce ai wane ne, ta wane ce, ta wane ce, sai dai yanzu aka fito aka ce ba haka ba ne. To kullum haka ake kai, wani dama shi aikinsa kenan, sai a sa siyasa a ciki. To wannan ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Tsarin majalisa ana neman haɗin kan wanda ma ba naka ba. In ka ba abu da zage-zage da cin mutunci, wanda naka ɗin zai kira don ya taimaka masa, ai ba zai zo ba.
Ƙarfe 6 da mintuna 12 a ƙananan hukumomin Kaba da Madobi da ke nan jihar Kano, 5 kenan da mintuna 12 agogon GMT da Ghana. Labaran barka da asuba ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Za a iya tafka muhawara kan labaran na dandalin sada zumunta na Facebook kan Arewa Rediyo 93.1. Za mu tsallaka ƙetare. An sake fito da wasu ƙarin gawarwaki da suka makale a wata zabtarewar ƙasa da aka samu a gabashin ƙasar Uganda jiya Juma'a, yayin da wani mutum da ya jikkata ya mutu kenan bayan an kai shi asibiti, wanda aka yi sa'adin waɗanda suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasar da aka samu a makon nan ya ƙaru zuwa mutane 20, kamar da mahukuntan ƙasar suka bayyana. Mamakon ruwan sama kamar da bakin kwarya ya fidda zabtarewar ƙasa ta mamaye ƙauyuka shida a yankin Bulambuli mai tsaunuka da ke tazarar kilomita mai tun da 80 ta ɓangaren gabas da Kamfala, babban birnin ƙasar Uganda, da ranar Larabar ta gabata, inda gidaje 125 suka rubta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Babban bankin Najeriya CBN ya yi barazanar ɗaukar mataki na hukunci kan bankuna da ake samu da matsala ta rashin tsabar kuɗi a cikin injinan cirar kuɗinsu na ATM. Gwamnan bankin ƙasa Olayemi Cardoso shine ya bayyana haka a jiya yayin wata liyafa da cibiyar ƙwararrun ma'aikatan bankuna ta ƙasa ta shirya. Idan ba manta, bankin Najeriya ya umarci bankuna da su riƙa ba da fifiko wajen zuba isassun kuɗi a cikin injinan su na ATM, inda ya gargaɗin cewa za a hukunta bankun da ke ba da takardun kuɗi na naira ga wasu mutane da ke yin sana'ar sayar da kuɗi ga jama'a.
Za ku saurari labarin wasanni.
Leicester City ta naɗa Ruud Van a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar a jiya Juma'a, makonni kaɗan bayan ya bar Manchester United. Kocin ɗan ƙasar Holland ya bar United ne a farkon watan nan kenan bayan ya shafe lokaci mai tsawo a matsayin kocin riƙon ƙwarya, kuma ya taɓa zama mataimakin Erik ten Hag. Ranar Lahadi ne Leicester City ta kori Steve Cooper bayan wasanni 12 da ya jagoranta ƙungiyar a gasar Premier, take kan matsayi na 16 kan teburi. Ran katakar labaran barka da asuba sun kammala, sai dai kafin mai sallama ga bitar kanunsu. Sanata Barau Jibrin ya koka kan yadda wasu mutane suka sauya asalin abubuwan da suka faru a zambar su dattawa kan batun dokar sake fasalin haraji. Ministan kuɗi ya ce ganawa da ake tsakanin Tinubu da Macron na Faransa za ta haifar da Najeriya ɗa mai ido ta ɓangaren samar da ayyukan yi. Bankin Najeriya ya bayar hukunta bankuna da ke kin saka tsabar kuɗi a cikin injinan cirar kuɗinsu na ATM. Adadin mutanen da suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa a Uganda ya ƙaru zuwa 20.
Kowa ya ce kifi bai da ƙashi bai haɗe ƙaya ba ne. Kowa ya ce kifi bai da ƙashi bai haɗe ƙaya ba ne. Kar maganar kenan wannan rana. A madadin Sandra Ƙaure ta shirya labaran, Kamaluddin mai sarrafa na'ura, suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa. Barka da sahiya.